Sunana Hajiya Maryam Usman. Sunana kuma a Lulu da Andalu na taka rawa a matsayin mata Alhaji Liti Basko, kuma ni sunana Hajiya Mabaruka. Scene ɗin da ya fi burge ni shi da inda ni da mijina Alhaji Liti Basko muka zo muna wani turare da aka bamu. Na ga ya dage yana rawa, na ga kamar zai fi ni, ni ma sai na dage na fishi da rawa. Muke yana kakilu, ni kuma ina ƙirya. Muka dinga zagaye gidan wai muna so mu yi wa ɗanmu maganin aljanu. Nan ne ya fi burge ni.
Ɓarya.
Kakilu.
Ɓarya.
Kakilu.
Ɓarya.
Kakilu.
Ɓarya.
Kakilu.
Scene ɗin da ya fi bani wahala shine inda ɗana yake razana, yake tashi lokacin da aljanar ta shiga jikin shi. Na ga ya ba da full confidence, ya yi aiki, ya burge ni, amma ni har ga Allah hankali na ya tashi don na zata shigan aljanun gaske ne. Ai ni ga baki ɗaya ma abin da aka yi sabo ne a guna ras. Daga Nigerian film ɗin da nake kallo, daga America, kai duk wani film na duniya da nake kallo, ni gaskiya ban taɓa ganin irin wannan abun ba. Kuma na ji daɗi sosai don ban taɓa tunanin zan shigo irin wannan yanayi na jin daɗi in ga an ɗauko wani sabon abu da ni ba. Gaskiya komai ni sabo ne a gona. Amma abin da zan kwaɗaitar da ɗan kallo shine ni kawai wannan fim Allah ya sa mai albarka, daman da albarkarsa, amma mutum ya yi ƙoƙari ya nemi duk inda Lulu da Andalu yake ya kalla, in ma a YouTube ne, in ma a menene, ka yi ƙoƙari ka kalla kafin a gaya maka ma me zai faɗakar da kai, zaka gane inda abu ya dosa. Gaya mun koma menene mu samu mafita. Kin ji?
A jiya dai tun da muka shiga gidan Makama muka zauna aka fara gabatar da wasan festival. To abin da ya fara tun lokacin da mai jawabi ya gabatar da wacce ta zo